الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyon da zan yi wani ɗan takaitaccen bidiyo ne, wato nasiha da jan hankali zuwa ga 'yan uwa musulmai akan hali da muka tsinci kanmu, musamman malamai masu wa'azi da almajirai irin musamman ɓangaren wahabiyya. Shi addinin nan Allah tabaraka wa ta'ala muke yi wa. Duk lokacin da ya zamana mutum ya tara mutane a gabansa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi aron kunnuwansu, ya ba shi aron zukata na su saurare shi, amma ya zamana koyaushe in zai yi magana neman yardan mutanen gabansa yake yi ba yardan Allah ba, to wannan mutumin yana cikin asara, yana cikin taɓewa. Lil asaf, lil asaf, kusan za mu iya cewa wannan shine hali na aglabiyan maƙiya annabi wahabiyya. Wannan shine da'awarsu koyaushe in za su yi magana sai ya zamana malamansu ne masu bin mabiya, ba mabiya ba ne masu bin malamai. Kullum malamansu in za su yi magana me za su faɗa su burge, riya kawai ya bayyana a cikin aikinsu, ba sa lura da abin da za su yarda da Allah tabaraka wa ta'ala da shi. Lil asaf shadid, wannan shine fahimtar da muka yi musu, shine kuma waƙi'i na abin da muka ga yana faruwa a cikin su. Kamar yanzu yanda zan ba da misali, tare da cewa ga wanda ya karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi mamaki ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana waɗannan mutane da yanda yake maganan karatun Qur'anin su, ya qara'una al-Qur'ana wa la yujawizu hanajarahum, suna karanta al-Qur'ani amma baya shige nan ɗinsu, inji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya gaya mana ya haqiru ahadukum salatahu ma salatihim, in ka ga yanda suke sallah sai ka raina sallan ka, ishara zuwa ga riya da yanda suke yin aikin su. Wa siyamahum ma'a siyamikum ko ma'a siyamihi, in ya ga yanda suke azumi zai raina yanda yake azumin sa. Irin waɗannan abubuwan duka ishara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana ne domin ya gwada mana waɗannan sifa na maƙiya annabi wahabiyawa da yanda suke tafiyar da al'amuransu. So ala ayyi halin kullum zaka ga suna ƙoƙarin su nuna suna son su yi gyara akan wani aiki, amma kuma aikin a cikinsa dumu-dumu suke. Zan ba ku misali da ɗaya daga cikinsu da na gani yanzu, da wani abu da ya ban mamaki, wanda yake kiran kansa malami, ɗaya daga cikinsu Malam Abdallah Gadon Ƙaya. Wani bidiyonsa ne guda biyu wanda suna da mabambantan mafiskanta da mabambantan yadda aka sa wato ma'anoni, wanda za ka yi mamaki mutum malami ya yi irin wannan abun, yana kiran kansa malami, ya tara jama'a a gabansa ya gaya musu wannan, sannan kuma a lokaci ɗaya a kama shi kuma yana aikata wannan abin da yake hana mutane wannan. Wannan sifar ba sifar mumini ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Ya girmama babban abin ki, abin laifi ne, babban laifi ne a gurin Allah ku faɗa abin da ku ba za ku aikata ba. Allah ya ji kan wani mawaki yana cewa la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azim. Kar ka hana wani aiki kai kuma a zo a kama ka kana yin wannan aikin. So abin da zai ba ku mamaki, wannan shine kusan al'adan su, kusan dukkan su za ku ga suna wannan magana. Misali bari in sa muku bidiyon da yake magana akai sai ku ji ku gani insha Allah, kafin nan kuma mu yi analysis ɗin da za mu yi. Yan uwa Allah ku saurari wannan bidiyon na wannan malamin.
Kuma batun Malam Jafar, Allah ya rahama, tun da ka ce Malam Jafar hoton sa kake sa a gabana, duk wasu ɗalibai da suke can raye a wancan lokacin sun je lokacin da ya faɗa, ya ce bai yafe ba idan wani ya ɗauki hotonsa ya sa bayan ya mutu ko yana raye, ko a jikin key holder, ko a jikin waya, ko a bayan waya, ko a jikin babur, ko a jikin sirdi, ko a jikin mai, haka malam ya faɗa. Kuma a nan gurin ya faɗa, a nan a wannan masallacin nan ya faɗa kafin a gina wannan masallacin. Dan haka ya hana, bai yadda ba, saboda ya karanta nasoshi. Da haka dan an sa hoton shehi ne, hoton akram kallah, hoton waye, wannan duk ra'ayinsu ne suka sa, amma ba wai ya dace da shari'a ba. Haramun ne jama'a liƙe hotuna, ba addini ba ne, kuma ya saba wa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma komin girman malami, kuma komin matsayinsa, komin ɗaukakarsa, ko waye shi, in liƙe hoto ne haramun ne.
Liƙe shi kawai a rataye shi haramun ne. In an sa shi a gida kuma ka tabbatar idan ɗakin ka akwai hoto, wallahi mala'ikar rahama baya shiga. Ai kana tashi kana kiyamun layli, ai kana tashi kana sallar dare, ai kana neman rahamar Ubangiji, mala'ika dai na rahama ya shiga gidanka babu wannan magana. Annabi ne ya faɗa ba ni.
Sallallahu alaihi wasallam. To uwa kun ji abin da ya faɗa, hoton malamin su Jafaru ya hana a sa hotonsa a jikin kiwalda, a jikin kaza, duk da muna ganin bil'aks shine abin da yake faruwa, hotunan san gashi nan ana ta yawo da su. Shi kansa Jafar din akwai hotunan da ya tsaya yayi haka ƙiƙam an ɗauke shi hoto, wannan ma'ruf. Amma abin da zai baku mamaki, mutumin da haka an hana ba a sa hotuna a liƙe a cikin gida ko a liƙe hotonka haramun ne, haramun ne. To labas mu ɗauki abin a haka yanda ya fahimta. Yan uwa ku taya ni kallon wannan bidiyon da Allah.
Neman abinci, kula da tarbiyyar 'ya'ya ko kuma zaman aure ya zo ya danne. Duk wanda bai yi karatu ba ya kuskure ya ɓata wa kansa lokaci, wallahi ka zama soji, wallahi sai dai a ganka a ce Allah sarki wani. Kuma duk mai hankali a cikin ku ya kamata ya san shi waye kuma a wace ƙasa yake. Ka san dai a Najeriya dama wanda yake da dama ko yake da daraja yake da matsayi a cikin al'umma shine ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku: ko wanda yake da ilimi, ko wanda yake da mulki da sarauta, ko wanda ya tara uban kuɗi. Ɗaya daga cikin waɗannan su ne manyan. To ka yi ƙoƙari ka wayi gari a cikin ɗaya daga cikinsu, amma kai hanyar da ka kama
To yan uwa, abin da ya sa na sa wannan har kuka ji shi yana maganan, ba maganan ne muhallin shahid ba. Gashi yana jawabi ga hotonsa a baya. Shi ne fa disan mutum da ya fito kafa hoto haramun kaza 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 kaza. Gashi kuma ga hotonsa a baya an sa shi kuma ya kafe yana wa'azi. Babu abin tausayi irin mabiyan wahabiya maƙiya annabi. Babu abin tausayi irin mabiyansu. Su zauna a gabansu, su rufe ƙwaƙwalansu da tunaninsu, su hana su su yi aiki da hankalin da Allah ya ba su, ta yanda sun haramta musu ma su ji waninsu kawai. Duk wani wanda ba su ba ɗan bid'a ne, mushriki ne, kafiri ne. Wa za ka saurara? Su su kaɗai. Ta yanda kuma za su fito da wauta irin waɗannan abubuwan suna yi maka, su hana ku abu, su ce muku haramun dai, su zo su aikata. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ku sa mutane, ku hana mutane abu, ku zo kuna yi. Ku hana mutane amartukal khaira lakin ma tamartu bihi. Wani irin tunani ne wannan? So ya kamata yan uwa ku dinga ganewa, musamman ku mabiyansu, ku zamanto masu buɗaɗɗun zuciya. Ba kawai daga an yi magana akan malaman ku ba ku da wani aiki sai ku dindima ashar sai zagi, sai ku dindima ashar sai zagi. Yaron da zaka same shi ba zai iya rubuta maka sunansa da baƙaƙen Hausa na ajami ba, shine za a yi magana yayi zagi. Sai wawan da kuma gauɗe baya iya bambance fa'ili da maf'uli, baya iya bambance majruri da mansubi, shine zai zo ya zauna wai shi a mazaunin malami, shi ba a cikin su yana karantarwa. Masu tallan maganin gargajiya, in banda izala da sharri ma malam, wa biya wa makiya manzo Allah sharrin su ya kai. Duk wani mai tallan magani daga ya buɗe zaƙin bakin da yake wa mutane na a sayi tallan maganinsa, shikenan kawai sai zo ya kama wa'azi, wai shi ma ya zama mai wa'azi. In banda cikin tafiyan izala ina za a samu wannan? Ina za a samu wannan banda cikin tafiyan wahabiyanci makiya annabi? Ba tafiyar da duk duniya za ka samu wannan sai cikin makiya annabi wahabiya. So irin waɗannan abubuwan kuma an zo an faɗa musu su sa yaran su kawai banda ashar da zagi ba abin da suka iya. To me amfani irin wannan? Me amfani irin wannan? A ɗauka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fassarar da suke yanzu, ku duba wani abin da zai baku mamaki. Hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin hannun hoto ƙarara yake, ƙarara yake, musamman su da ba su yarda da tawili ba. Gara mu mun yarda muna da aujuhut tafasir, muna da tawili da yawa, amma su da ba su yarda da tawili ba, abin da zai baku mamaki, hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati almusawwirun, waɗanda za su fi shiga cikin bala'i da shan azaba ranar kiyama masu yin hoto. To gashi wannan hadisin ƙarara yake, amma kun ga sun iya yi wa hadisin tawili, su juyar da ma'anansa saboda su yi hoto su yi bidiyo, wanda kuma da hoto da bidiyo duk abu ɗaya ne. Duk wanda yake yin bidiyo ya ce maka yana haramta hoto, ya raina ka ne kawai, yana kallon ka mazaunin jaki ne. Da bidiyo da hoto duka abu ɗaya ne, duka Abin da ya haramta akan hoto ya haramta akan bidiyo, duka abu ɗaya ne. Sai yasa malaman su ma akan haka suke tafiya. A tambayi Albani, a tambayi Bin Baz, duk da suna cewa yayi taraju'i akan wannan ra'ayi, amma akan haka suke tafiya kawai bidiyo ma hoto ne haramun ne, bidiyo ma hoto ne haramun ne. Amma kun ga yau suna yin bidiyo da tawili tare da cewa bidiyo hoto ne, ga hadisin ƙarara sun iya mai tawili. Amma in an zo kan batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ce hadisin nan ba ma'anansa ba kenan a kawar da shi zai taɓa mutuncin annabi. A'a, mu haka muka ga hadisi ya zo da shi dole he mun faɗa sunnar manzon Allah, saboda nan gurin hadisin yana gogan mutuncin annabi, da haka ba za su iya mai tawili ba. Amma ga hadisin hoto da ba ɗaya sun mai tawili. Sai sa nan nake ba yan wasa ta duk wani ɗan izala da ya zo kaga ya ɗauko bidiyon sa ya kafe ko hotonsa ya zo yana magana, ɗauko hadisin nan sahihi na manzo Allah ka kafa masa, ashaddun nasi bala'an yawmal azaban yawmal qiyamati al musawwirun, ka sa masa wannan hadisin. In yayi wa hadisin tawili to ce yayi wa hadisin iyayen manzon Allah tawili, zaka ga bai yadda ba. Ce yayi wa wani hadisai da suke taɓa mutuncin annabi, kamar hadisin kwarkwata da suke jawa, duk da cikin hadisin ba lafazin kwarkwata su suke kawowa. Da wannan wanda ya ci mutuncin annabi kwanan nan, Lawan, da ya zo yake maganan cewa ana zuwa wata mata ta je annabi ya kwanta akan cinyarta tana tace kan annabi ko tana wani abu da sunan kwarkwata. Sun yadda su gaya wa annabi haka, amma ga hadisin annabi ƙarara ya hana hoto, duk suna yi. Yanzu kun ga wannan shi ya zo yana maganan hoton, ya zo yana maganan hoton, gashi cewa babu kyau kar ka liƙe, kar ka duk wanda aka liƙe hotonsa, sai gashi kuma a zaune an liƙe hotonsa an kuma sa. Saboda Allah, me aka mai da mabiya? Yaushe addini zai zama irin haka? Ku mabiyansu ku ne ababen tausayi, wallahi ku ne ababen tausayi da ya zama na sun raina ku, sun mai da ku kidahumai wawaye. Ku ne ababen tausayi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ganar da ku. Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku gane, ku gane wannan tafarki na ƙin manzo Allah ba alkhairi a cikin sa, wallahi ba alkhairi, ba alkhairi. Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku gane. Ba a nuna maka gaskiya ba kai ta zagi, ka yi zagin, to da kai zagi mun ji. Me yasa malamin ka ya ce hoto haramun ne kuma ya zo yi hoton mun ji, ba da ansa bayan zagin. Ka gama zagin he kai bayani kuma. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane. Waɗannan mutane ba Allah ba ne a gaban su, riyansu ne da son duniyansu da haukansu kawai shine a gaban su. Allah ya ganar da su, Allah ya damu da su gaba ɗaya. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu dace. Sallallahu.
Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Ashe ba Allantakar na da kai da abin da yake da alaƙa da kai duk yana da iko da su. Ashe wannan Allantakar bata tabbata ba, haka abin ne. Wannan shine abin da suke faɗa. Wannan shine fatan da suke yi. To duk abin da suke gani.
To alhamdulillah ‘yan uwa, wannan ita ce magana ta ɗan uwa Malam Musa Asadu da take ta zagayawa a social media game da rasuwan shugaba Muhammadu Buhari. To da farko zan yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko shi ne shaidan al'umma ga mutum bayan ya mutu. Na biyu kuma ainihin kashe ran al'umma da wani zai iya yi bayan sanadiyyar a lokacin da yake rayuwa ya yi sanadiyyar mutuwan waɗansu al'umma ko kuma a ƙarƙashin jagorancin shi waɗansu al'umma sun mutu. Na uku kuma shi ne sa al'umma cikin damuwa da ake ganin abin ya kai ga ainihin zalunci. To da farko kamin na zo kan maganan shi ɗan uwa Malam Sheikh Malam Musa Asadu, wanda wannan magana lallai a kuskure ce, kuma ɗan adam zai iya yin daidai, ɗan adam zai iya yin kuskure. Kullu bani adama khaɗɗa'un wa khairul khaɗɗa'ina at-tawwabuna. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin mai kuskure in ya yi kuma ya zo ya gyara kuskuren shi ya tuba. Daga cikin malamai waɗanda na farko akwai abin da ake ce ma Alƙur'anu, akwai abin da ake ce wa Alhadisu, ma'ana sannan akwai abin da ake ce ma ainihin ijma'in malamai. Akwai abin da ake wannan shi ijma'i ne na malamai, kuma duk mutumin da ke tafiya kan doron Ahlus sunna wal jama'a akwai lokacin da dole sai ya tafi akan ijma'in malamai, matuƙar wannan ijma'in bai saɓa ma ƙiyasi ba, bai saɓa ma kuma nassi ba.
An gane ko? Akwai nassi, akwai ƙiyasi, sannan akwai ijma'i. Saboda haka nan da farko za mu fara magana misali akan rasuwan shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan mutum ya mutu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Anas ɗan Malik ya rawaito, ana kula da abin da mutane suke faɗa a kansa. Idan mutane sun faɗa alkhairi akan wannan mutumin 100% sai Annabi ya ce ɗan aljanna ne. Idan mutane kuma sun yi murna sun faɗi sharri akan wannan mutumi, sai Annabi ya ce ɗan wuta ne. To daga cikin mutane da yawa waɗanda muka gani, waɗanda suka fito suka nuna farin cikinsu, suka zo, duk da wannan kuskure ne, ba a farin ciki don mutuwar wani. Eh, ba a farin ciki don mutuwar wani. Inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yaksifani li mauti ahadin wala li hayatihi fa iza ra'aytum zalika fazkurullah. Ba a son wai don wani ya mutu ka zo kana murna, kana alfahari, kana jin daɗi. An fahimta ko? Illa kawai in zaka mai addu'a ka mai addu'a, in ba za ka mai addu'a ka ce kai ba za ka mai addu'a ba. Amma murnan mutuwa ba abu ne wanda yake addini ya koyar ba. An fahimta ko? Yawwa. A hadisin da Anas ɗan Malikin ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka duba babu sana'in nasi azal mayyit, wanda shi al-Imam bin Baz ma ya kawo wannan. An tambaye shi ya ba da fatawa akan wannan. An fahimta ko? A ƙarƙashin fatawa ta 1950. In ka duba kuma cikin babu, in ka duba cikin Bukhari da Muslim hadisi babi na 900, babi na 163, sannan in ka duba hadisi na 1950 shi ma za ka ga wannan hadisin. Wani hadisi ne? Shine hadisin da waɗansu sun zo wucewa da gawa sai sahabbai suka yaba ta, waɗansu sun zo wucewa da gawa sai sahabbai suka kushe, duk Annabi ya ma kowace ɗaya daga cikin su hukunci. An Anasin, daga Anas ƙala ƙala ya ce marru bi janazatin, wasu mutane sun zo wucewa da jana'iza, fa asnau alaiha khairan, sai suka yabe ta, suka faɗi alkhairi akan ta. Fa qala annabiyyu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wajabat, alkhairin ya tabbata gare ta. Summa marru bi ukra, sannan mutane suka ƙara wucewa da wata janaza, fa athnau alaiha sharran, sai suka faɗi mummunan magana akan ta. Fa qala annabiyyu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, lallai sharrin nan ya wajaba akan ta, ma'ana wannan jana'iza, wannan gawa ƴar wuta ce. Fa qala Umar ibn Khattab, Ibn Khattab ya ce ma wajabat, me kuma abin da ta wajaba ya Rasulullah? Qala, sai ya ce haza ataitum alaihi khairan, wannan haza asnaitum alaihi khairan, wannan kun faɗi alkhairi a gare shi, wa wajabat lahu aljanna, aljanna ta tabbata gare shi. Wa hadha asnaitum alaihi sharran, wannan kuma kun faɗi sharri a gare shi, wajabat lahu nar, wuta ta wajaba a gare shi. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku masu ba da shaidan bayi ne ga a wurin Allah a bayan ƙasa. To kaga wannan wani abu ne wanda hadisin nan ke nunawa, idan mutane sun faɗi alkhairi a kanka, alkhairin daman kake aikatawa shi zai bi ka. Idan mutane kuma sun faɗi sharri a kanka, to sharrin da kake aikatawa shi ne zai bi ka. Rayuwar Muhammadu Buhari ko da ya yi alkhairai da yawa, ya yi kuskure da yawa, ya yi kuskure da yawa. To daga cikin abubuwan da nake so in ƙara maimaitawa ko ne bayani a kai shine karo na biyu, malam ya yi bayani akan cewa lallai ko da mutum ya yi laifi ko ya zalunci mutane ko ya kashe mutane ko ya tafi da haƙƙin mutane, in ba su gafarta masa ba, lallai ilalla Allah zai iya gafarta mai. Gaskiya wannan ba dalili ba ne. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil bi kulli ihtiram, dukkan girmamawa malam a cikin wannan maganganun suna buƙatar a duba, domin dole an samu nassi, a samu ƙiyasi, a samu ijma'i. A cikin malamai su waye suka faɗa wannan magana, su waye suka fassara? Idan ka duba a ƙarƙashin Ibn Kasir ya kawo, ka duba tafsir Ibn Kasir, Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, a ƙarƙashin ayan faman taba min ba'da zulmi, suratul Ma'ida kenan, aya ta 39, faman taba min ba'da zulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alai inna Allaha ghafurur rahim. Ma'ana faman taba, duk wanda ya tuba ba'da zulmi, bayan da ya zalunci al'umma, yayi zalunci. In an ce zalunci, ka ƙwace musu dukiya, ka kashe su, ka zalunce su, ka sa su cikin kunci. To bayan ka yi ma mutane irin waɗannan zaluncin, sai ka zo ka tuba. Wa aslaha, ya gyara halinsa, fa inna Allaha yatubu alai, Allah zai karɓa tubansa, inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai karɓan tuba ne, Allah mai jin ƙai ne. To ƙarƙashin fassarar wannan aya sai Ibn Kasir ya ce ai man taba min ba'di sarqatihi, wanda ya tuba bayan yayi sata, bayan yayi sata. An fahimta ko? To duk wannan yana ɗaya daga cikin ƙarƙashin haƙƙi. In an ce sata, za a ce zina, za a ce ainihin kashe rai, domin suna tafiya ne su uku a jere. Ko kai kashe rai, ko kai sata, ko kai zalunci, ko abin da ya kama da haka. Sai Ibn Kasir ya ce Ba da sadaqatihi wa anaba ila Allah, ya koma zuwa ga Allah, fa inna Allah yatubu alai, Allah zai gafarta mai fi ma bainahu wa bainahu, amma laifin da ke tsakanin shi wannan bawan Allah da Allah. Laifin da ke tsakanin shi wannan bawan Allah da Allah. Wa amma amwalun nasi, amma mutumin da ya ci dukiyar mutane ko ya zalunci dukiyar mutane, ya rusa musu gida ko ya kashe musu al'umma ko ya sa su cikin ƙuncin rayuwa. An fahimta ko? Wanda dukiyarsu ta salwanta kamar yadda Muhammadu Buhari ya yi a baya. Ya a zamanin shi, a mulkin shi, an kashe mutane. An kuma ainihin ƙona dukiyar mutane. An lalata dukiyar mutane. A ƙarshe lokacin gab da zai sauka ya zalunci mutane ta hanyar sa mutane cikin mummunar rayuwa da wahala na cashless ɗin nan. Cashless ɗin nan kawai da Muhammadu Buhari yi, in mutane ba su yafe mai ba, wallahi zai sanadiyan hana shi zama lafiya cikin kabarinsa. Wallahi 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 Muhammadu Buhari ya zalunci mutane. Sai dai mutane su yi haƙuri su gafarta mai su yafe. Amma dan fa zalunci zamanin Buhari an yi. Zubar da jini, an kashe mutane a 'yan makarantu, an yi kidnapping ɗin mutane wanda duk bai damu ba. In an gaya mai ma bai ma san ana yi ba. Kuma wannan an yi a zamanin Buhari. Banda a cire ma zancen maganar 'yan Shi'a da aka je aka kashe su dubunnan mutane, aka rusa musu gidaje. A innocent people ma wanda su ba su ma gwamnati komai ba, an kashe su zamanin Buhari, babu abin da yi. Ba abin da yi. To shine sai Ibn Kasir sai yake cewa amma amwalin nasi fala budda min raddiha ilaihim. Duk mutumin da ya ci dukiyar mutane ko ya lalata dukiyar mutane ko ya ƙona dukiyar mutane, to la budda ne ya maida wannan dukiyar zuwa gare su. To ina kuma a ce ran mutane da dukiya da rai wanne yafi wani? Da dukiya da rai. Wannan fa ana magana akan dukiya ne. To ina kuma zancen maganar rai da Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini rai da gangan, sakamakon shi shine jahannama. Kuma zai dan rai da Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini rai da gangan, sakamakon shi shine jahannama. Kuma zai dawwama a cikin jahannama khalidan fiha. Wa gadiba Allah yayi fushi da shi. Nan fa ana maganar dukiya ne. Malam Musa Asadus Sunnah, mi adalci, mi adalci. Nan ana maganar a dukiya ma ga Ibn Kasir abin da ya faɗa, ya ce la budda min raddiha ilaihim. Ba makawa sai mai musu da dukiyoyinsu. Yanzu gidajen da aka kona a Husainiya, gidajen da aka kona a ainihin Zaria, mutanen da aka suka rasa dukiyoyinsu da ababen hawayensu, wannan ba dukiya ba ne. Mi insafi Malam Musa Asadu, mu cire bangaranci, mu cire ba ma tare da wane. Yau a kaddara wallahi inda Wahabiyawa aka yi ma wannan abin, da yanzu Wahabiya suna nan sun cika duniya da ainihin martani da raddi iri-iri kala-kala. Yau a ce wani ba Wahabi aka yi ma irin abin da aka yi ma waɗancan mutanen, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi da Wahabiyawa sun cika duniya da ƙorafi. Saboda duk abin da za mu yi adalci. In abu bai faɗo kaina ba, kan ci ai dan ba kaina ya faɗa ba. In kuma ya faɗa kan ɗan uwana, to kar in ce zan zo in ba da kariya kar in ce zan zo in yaba wannan abin, domin ni ma wataran abin zai iya faɗuwa kaina. Saboda ga abin da Ibn Kasir ya ce au badaliha indal jamhuri, ko kuma a'a a canza wa mutum wannan abin da aka zalunce shi a wurin jamhuriyar malamai. Wannan magana ta farko kenan. Sannan idan mun tafi hatta shi kanshi Bin Baz, an tambaye Bin Baz akan kisan mutane. Shin mutum zai iya kashe rai ya ci banza kawai ya ce Allah zai gafarta mi? Hadisin dai da za a iya dogara da shi, hadisin Bukhari da Muslim, shine atani atin ko atani Jibrilu fa akbarni annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an da kadal janna. Qala ya rasulullah wa in zana wa in saraka? Qala wa in zana wa in saraka aw sharibal kamra. Wanda shi kanshi wannan hadisin akwai abin lura a cikin sa. An fahimta ko? Akwai tawili, akwai abin lura a cikin sa. Wannan shine hadisin da za a iya dogara da shi cewa duk abin da kai man mata la yushriku billahi shay'an da kadal janna. Amma fa banda haƙƙin mutane, ba wani malami a cikin malaman duk duniya gabaki ɗaya wanda ya ce wallahi zaka mutu ka tafi da haƙƙin mutane Allah ya gafarta maka shiga aljanna. Wallahi babu wannan. Babu wannan malamin ko ɗaya. In kuma akwai, man qala qaulan fa alaihi bid dalil, duk wanda ya faɗa magana ya kawo dalili. Shehu Malam Musa Asadu mun ji ya zo yayi wannan bayanin, to yanzu muna jiran ya kawo mana dalili kita alkitabu was sunna wal ijma, littafi da hadisi da kuma ijma'in malamai. Ga tambayar da aka yi mai ya ba da amsa. An tambaye shi ya ce na'am, ya gafirullahu liman taba min qatlin nas. Allah yana karɓan tuban wanda ya kashe mutane. Ba wai an ce idan mutum yayi kisan kai ya nema tuba a wurin Allah kuma ya biya diya ya nema gafaran wanda aka yi ma kisan, ai abin da Allah ma ya faɗa kina a Qur'ani ko? Abin da Allah ya faɗa kina a Qur'ani game da ka kashe ran ɗan uwanka ko intentionally ko kai ba da gangan ba, abin da Allah ya faɗa shine har sai ka biya diya ko kuma su ƴan uwan mamacin sun ce mun yafe maka. Shine Ka kuɓuta a wurin Allah. Amma in babu wannan, wallahi kiyama dole sai an bi kadin wannan jinin da ka zubar. Ga abin da Bin Baz ya amsa, ya ce na'am, ya gafirin lahu liman taba min qatlin nasi. Allah yana karɓan tuban wanda ya kashe mutane. Lakin taubata, sai dai tuban tahtaju ila shuruɗin, tana buƙatar sharuɗa. Wahiya, na farko shine annadamu al'alal qatali, kayi nadaman wannan kisan da kai. Dan Allah, da aka tara mutane aka kashe su a Husainiya a ainihin Zaria, Muhammadu Buhari ya fito ko jaje yayi, ballantana ya nema tuba, ya nadama, yayi kuma a mulkin sa. Ai kuna faɗa cewa ba Yazidu ba ne ya sa hannun shi ya kashe Imamu Husaini, amma a zamanin Yazidu ne, da umarnin Yazidu aka kashe Imam Husaini. Wallahi sanda aka fara kashe bayan Allah nan a Husainiya, Malam Musa, mu cire san zuciya, aka fara kisan nan kusan kwana 3 ana yi, Muhammadu Buhari bai zai ce bai samu labari ba, da ya ce a bari wallahi za a bari, domin shine shugaba. Kuma Laraba suna cewa as-sukutu ridan, ana aikata wani mummunan abu ka gani kai shiru baka hana ba, yana nuna cewa ka yadda, ko da ba da hannunsa, ko da ba da miyansa aka ji ya ce ku je ku yaƙe su ba, sanda ake yi abu ne wanda yake nugu zamani na midiya, ana fara abin nan yaɗa a duniya, wallahi al'azim da zai ce a bari. To amma as-sukutu rida, kuma shiru yadda ne, kuma wallahi tallahi babu wani wanda ya ce ba Muhammadu Buhari ya ba da umarni a yi wannan aikin na kisan al'umma ba. An fahimta ko? To shine malai yake gaya mana wahiyan nadamu adal qatali. Sharadi na farko shine nadama a bisa kisan da aka yi. Wal iqla'u an zambi, ka zara jikinka cewa ba za a ƙara yi ba. Bayan kashe mutane aka yi Husainiya, mutane nawa ne aka kashe a birnin Gwari? Mutane nawa aka kashe a Zamfara? Mutane nawa aka kashe a Sokoto, a Katsina, duk a ƙarƙashin mulkin Baba Buhari. Amma bai taɓa fitowa ya jaje, bai taɓa fitowa ya nuna damuwarsa ba, bai taɓa fitowa ya ce ƙala ba. Ya mai da ran 'yan Najeriya ba a bakin komai ba. Ba a bakin komai ba. In gaskiya ta zo mu faɗa gaskiya, wa qul ja'al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ko da kan kanka ne, qul al haqqa walau kana murran. Annabi ya ce ka faɗa gaskiya komai ɗacinta, qul al haqqa walau ala nafsika, ka faɗa gaskiya ko da kan kanka ne. To saboda haka ɗan uwa Sheikh Malam Musa Asadu, muna buƙatan dalili ne. Mun faɗa mu yanzu raddi babu cin mutunci, babu kakkauran magana, babu wulakanci, kawai man qala qawlan fa alayhi bid dalil. Duk wanda ya faɗa magana ya kawo dalili. Bi kullil ihtirami, da dukkan girmamawa Malam Musa Asadu, muna so ka kawo mana dalili cikin Alƙur'ani, cikin hadisi, cikin ijma'in malamai, wanda zai gamsar da mu cewa duk mutumin da ya zalunci mutane ya mutu bai biya su haƙƙin zaluncin nan ba kuma zai shiga aljanna. Gaskiya babu wannan aya, ba wannan hadisin, ba kuma ijma'in malamai. Ga abin da malamai suke fassarawa ƙarƙashin ayan faman taba wa amana wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Gashi nan mun karanta. An fahimta ko? Sai malam ya ce wal azma ala adamil audati ilaiha. Sannan wajibi ne mutum ya ɗaura niyyar cewa wannan aikin da aka aikata na saɓon Allah ba zai ƙara dawowa ya aikata irin shi ba. Bil idabati ila raddil huquqi ila aliha, sannan kuma sai ka mai da haƙƙin waɗanda aka zalunta. In kisan kai ne sai ka biya diya, sai ka biya diya kuma ka nemi afuwan waɗanda aka kashe. An fahimta ko? Ila ahliha fa in amkana, au in ya yiwu ka biya haƙƙin kenan, in ko bai yi ba dalabul afwi minhum, ka nemi afuwa a gare su. Dan Allah Muhammadu Buhari kamin ya fito, kamin ya mutu yanzu ya fito ya ce ‘yan Najeriya ku gafarta min duk zaluncin da ne muku. Ya fito ya nemi gafara. Kai a kaddara ma ya fito ya nemi gafara. In ya nemi gafara ai sai ka gafarta mai, ka yafi mai tukunne yake da dama ya je wurin Allah lafiyayye tsarkakakke, man atalla bi qalbin salimin. To amma bai yi ba, sai bayan fa wafatin sa ne tukunna matarsa ta zo tana cewa wai da Allah ku yafe ma Muhammadu Buhari, ku yafe ma Janar Muhammadu Buhari. Wanda kai Sheikh Malam Musa Asadus Sunnah a zamanin Buhari nan kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da ka caccake shi, saboda ka san akwai abubuwa da yayi waɗanda ba su da kyau, wanda ba su kyautu ba, ko in kula mutane sun nuna mai soyayya. Shi ne mutum ɗaya da aka samu lokacin zaɓen shi ana farin cikin zaɓen shi, lokacin saukan shi ana farin cikin saukan shi, lokacin mutuwar shi ana farin cikin mutuwarsa. Ko ni da kake gani ma Muhammadu Buhari ya tafi da haƙƙin mu. Kai ka sani duk wanda ya ga Muhammadu Buhari da rana a tudun wada a gidanmu ya gan shi. Kai ka sani Malam Musa Asadu, wannan magana ina faɗa duk ɗan tudun wada ya san duk wanda ya ga Malam Muhammadu Buhari kamin ya ci zaɓe da ranan Allah a gidanmu ya gan shi. Domin mu gidanmu mu ne malaman da muke ma Buhari addu'a kamun ya ci zaɓe, bai da malaman da ya wuce mu, ba shi da wannan malaman. Yaya na Sheikh Saul Abdullahi mai Barota shine jagora, mu kuma mu ne wanda ake ɗaurawa akan mu zauna mu saukan Alƙur'ani bila adadin mun yi ba tare kuma da an biya mu ba.
Kuma man sana ilaykum al-ma'rufa fakafi'uhu, duk wanda ya muku abu ku saka mai. Muna tunanin cewa idan ya ci zaɓe zai zo ya saka mana da alkhairin abubuwan da muka yi na addu'a. Amma saboda butulci, in ka san butulun mutum ka san Muhammadu Buhari magana ta ƙare. Saboda butulci wallahi tallahi har Muhammadu Buhari ya hau zaɓe, ya hau har ya sauka bai ƙara waya tare da yayanmu ba. Bai ƙara waya ba, ɗan gara gara ma ina ganin ni dai ina nan, amma an bani labari Yusuf Buhari ne ko ƙanin Yusuf Buhari ne, shi ya ga ƙoƙarin da gidan namu muka ya ɗan zagayo daga baya ya zo ya ɗan yi alheri, ya ɗauki kujerar aikin hajji ya ba yayan nawa. Ɗan gara gara shi ya zo, amma shi tun da ya hau mulki ya tafi mu kanmu da haƙƙi ba, kuma wallahi ba za mu yafe mai ba. Wallahi ba za mu yafe ba. Saboda me? Shi roman demokuraɗiyya ana cin shi a duniya ne. Mun taya shi addu'a, mun taya shi neman zaɓen nan ta yadda in an ci a tafi da mu aka yi mana butulci. Kai kanka Malam Musa Yusuf ka san cewa lallai ba ɗaya ba Buhari ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ya zo gidanmu ɗaurin aure, ya zo gidanmu kaza, banda raɓo wanda yake da daddare zancen maganan addu'a. Kai kanka ka sani. To mu ma kanmu ya mana butulci, bacin kuma butulcin da ya ma al'umma. To saboda haka babban abin da muke muraji da kai Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah shine in ka faɗa magana ka kawo dalili. Ka kawo dalili kawai. Sannan gami da abin da ya shafi kashe rai, Malam Musa gashi a cikin littafin malamin ku shine Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa gami da mutumin da ya kashe rai ya koma ga Allah kuma bai biya diya ba ko bai nemi yafuwan waɗanda aka kashe maran ba. Ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa, ya ce idza tabal qatilu min haqqillahi, idan mai kisan kai ya tuba daga kisan kan da ya daga haƙƙin Allah, wa sallama nafsahu ɗau'an ilal warisi, sharɗi na biyu wajibi ya miƙa kanshi zuwa magadan wanda aka kashe musu ɗan uwa. Ya miƙa kansa zuwa ga magadan wanda aka kashe musu ɗan uwa, liyastawfiya minhu haqqa maurusahi. An gane ko? Maurusihi, ya domin ya cika musu haƙƙin abin da suka gada. To in yi haka, sakada anhu haqqul lahi bitawbati wa haqqul awliya, ya sauka gabarin shi haƙƙin Allah, Allah zai gafarta mai da haƙƙin kuma waɗanda suka ainihin, da haƙƙin kuma waɗanda ainihin aka kashe ma. To yanzu lokacin da Muhammadu Buhari yake rayuwa aka zo aka kashe al'umma, ba kawai na Shi'a ba ne fa, ba kawai na Shi'a ba ne kisan da aka yi a mulkin Muhammadu Buhari ko mulkin Jonathan bai wannan kisan ba. Mutanen da aka kashe, mutane kuna da mantuwa ne? A tara hanya a kashe mutane, a yi kidnapping nasu, mutane su kama hanya za su tafi maulidi, za su tafi ainihin zikirin juma'a a hanyar Bauchi, a kashe su. Sakkwatawa an kashe, Zamfarawa an kashe, Katsinawa an kashe, nan garin Kaduna an kashe, an ɗiba an yi kidnapping an kashe. Duk a mulkin Buhari bai taɓa cewa komai ba, bai taɓa cewa komai ba.